Kafin a ji abubuwan da muke tafi da su, ga Zara'u da kanun labarai.
Jami'an Falasɗina sun ce hare-haren Isra'ila guda biyu sun kashe fararen hula da dama yayin da Falasɗinawa suka yi jerin gwanon karɓar kayan agaji a Gaza. Masu kaɗa ƙuri'a sun isa rumfunan zaɓe a Rasha a yau domin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Fadar White House ta ce tana ƙarfafa gwiwar 'yan majalisar dattawan Amurka da su gaggauta yin nazari kan ƙudurin dokar da zai magance matsalolin tsaro game da manhajar sada zumunta ta TikTok.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni, za a ji cewa Allah ya yi wa Olubadan na Ibadan a jihar Oyon Najeriya rasuwa.
Mutum ne mai taimako, shi bai da kabilanci, shi dai ba bare ba ba bahaushe ba, shi komi kaga ya samu shi na cewa a yi zaman lahiya.
Za kuma a ji cewa a yammacin jiya Alhamis ne shugaban shirya Zamfara da Sokoto na hukumar kwastan ya ba da umarnin buɗe kan iyakan Najeriya da Nijar a ƙaramar hukumar Illela.
Alhamdulillahi da buɗe ga hanya da an dan saboda falin ana bi bakin daji, ana tare-tare da mutane, amma
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi a cikin shirin. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafe da shirin Da ɗan gari tare da Umar Faruk Musa, inda a yau masanin tarihi Profesa Muktar Umar Bunza zai ɗora akan tarihin da ya koro a makon jiya na garin Gwandu. Muna kuma tafe da tasirin Ramadan albarkacin wannan wata, amma fa duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yayin da Falasɗinawa suka yi jerin gwano don karɓar kayan agaji a Gaza da sanyin safiyar yau Juma'a, jami'an Falasɗina sun ce hare-haren Isra'ila guda biyu, ɗaya a tsakiyar Gaza, na biyu a arewa, sun kashe fararen hula da dama. A cikin hare-haren guda biyu mabambanta, akalla mutane 29 ne suka mutu yayin da wasu 150 suka jikkata a lokacin da suke jiran karɓar kayan agaji, a cewar ma'aikatan lafiya ta Hamas. A karon farko jami'an kiwon lafiyar Falasɗinu sun ce an kashe mutane takwas a wani harin da aka kai ta sama a cibiyar rarraba kayan agaji a sansanin Al-Nusrat da ke tsakiyar Gaza. Ma'aikatar lafiyar ta kara da cewa a karo na biyu kuma akalla mutane 21 ne suka mutu, sannan wasu fiye da 150 suka jikkata sakamakon buɗe wuta da Isra'ila ta yi kan taron jama'ar da ke jiran manyan motocin agaji a arewacin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce tana bincike a kan lamuran biyu. Wannan lamari dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana a ranar Laraba cewa dole ne Isra'ila ta mayar da jin daɗin fararen hular Falasɗinawa a matsayin fifiko na farko a yaƙin da take yi da Hamas a Gaza. Masu kada ƙuri'a suna isa rumfunan zaɓe a Rasha a yau Juma'a domin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na kwanaki 3, zaɓen da ke da tabbacin ƙara wa'adin mulkin shugaba Vladimir Putin na wasu shekaru 6 bayan ya kayar da 'yan adawa. Zaben da yana gudana ne bayan wasu tsauraran matakai da aka ɗauka wanda ya gurgunta kafafen yada labarai masu zaman kansu da kuma fitattun ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, tare da baiwa Putin cikakken ikon tafiyar da tsarin siyasa. Zaben na zuwa ne kuma yayin yaƙin da Moscow take yi a Ukraine ya shiga shekara ta uku. Masu zaɓe za su kaɗa ƙuri'unsu daga yau Juma'a zuwa ranar Lahadi a rumfunan zaɓe a faɗin yankuna 11 na ƙasar da kuma yankunan da aka mamaye ba bisa ƙa'ida ba na Ukraine. An buɗe rumfunan zaɓe na farko a yankunan gabashin Rasha, Chukotka da Kamchatka, da ƙarfe 8 na safe agogon ƙasar. A yau Juma'a ne Ukraine da Rasha sun ce sun harbo jirage marasa matuƙa a cikin dare yayin da aka fara ranar farko ta kada ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa na Rasha. Yayin da kuma shugabannin ƙasashen Turai suka hallara a Berlin don tattaunawa kan tallafi ga Ukraine. A wani sako da aka wallafa a shafukan sada zumunta, rundunar sojin saman Ukraine ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa 27 ƙirar Iran. Ma'aikatar tsaron Rasha a cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Juma'a ta ce ta kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙa na Ukraine guda biyar da rokoki biyu a kan iyakar Belgorod ta Rasha da yankin Kaluga da ke kudu maso yammacin Moscow, babban birnin ƙasar.
An jima kaɗan Zara'u za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu Jamhuriyar Nijar. Inda a yammacin jiya Alhamis ne shugaban shirin Zamfara da Sokoto na hukumar kwastam ya ba da umarnin buɗe kan iyakan Nijar da Najeriya a ƙaramar hukumar Illela. Kamar da yadda za ku ji ƙarin bayani cikin wannan rahoton da wakilin sashen Hausa na Murya Amurka Haruna Mamman Bako ya aiko mana.
A yammacin jiya Alhamis ne hukumomin kwastam na Zamfara, Sokoto a ƙarƙashin na Kamal Muhammad suka ba da sanarwar buɗe iyakar Nijar Najeriya gefen Illela Local Government ta jihar Sokoton tarayyar Najeriya da Birnin Kwannin jamhuriyar Nijar. Waɗansu direbobin mota da suka soma kai komo a wannan iyakar sun bayyana min komi suka ji game da buɗe wannan bodar, sai dai sun koka da cewa har yanzu jar bata buɗe ta iyaka ba.
A matsayin mu na direbobi, alhamdulillahi da buɗe ga hanya da an dan saboda farin ana bi bakin daji ana tare tare da mutane, amma da an ce an buɗe hanya, Najeriya ta buɗe, to alhamdulillah. Da ke Illela sai ya bi kwalta shi ta Illela, amma har yanzu da sauran zomo kaba tunda Nijar bata buɗe ba. Kenan har yanzu akwai sauran matsala. Ba mu san dalilin da yasa ita Nijar bata buɗe ba, sai mun saurari ra'ayi daga shugabanninmu.
Na Aminu Nasara Talba. Bisa ga wagga hanya da muka Konni Illela, lalle mun ji daɗin buɗe boda da Najeriya ta yi. Kuma sannan ina roƙo da gwamnatin mutanen Nijar ita ma ta sauwaƙa ta buɗe iyakar ƙasar ta, mu ma mu sake samun dama ta wanga lokaci da an ka shigo na abinci da ya tsada. Abin da ma za ka ci yau, kakin ka fito da Illela ta kuwa nan Konni ka rabe bisa hanya. Idan ka ɗauka nan ne dai, in ka bar duwan za ka sauka ƙasa ka kewaye polisanmu ta bayan sabon katangin nan, amma da ka hau kwalta lahiya lau za ka shiga geta na farko na migration ne har ka shiga gidan kwasta ka hita Illela, saman kwalta za ka shiga ka hita.
Kiran dai da ke ci gaba da karuwa shine na ganin jamhuriyar Nijar ta buɗe nata iyakar domin jama'a su ci gaba da kai komo cikin sa'ida, inda su ma 'yan kasuwa suka nuna jin daɗin su game da wannan buɗe iyaka.
An diba yana tuna ma 'yan kasuwa a lokacin da ake hada-hada kayan ajiyin mulki. Wannan ba ƙaramin alfanu ba ne. Amma da sauran zomo ba, tunda ba ji ta bakin ɓangaren hukumomi nan ba na majalisar ceton ƙasa ta CNSP, suna da yuka su da nama game da wanga al'amari, saboda in ba sun yi magana ba to har yanzu da sauran rina aka ba. Gaskiya abin da muke jira dai, muna jiran sanarwa daga hukumomi na Nijar.
Sai mu ce alhamdulillah, mun ji daɗi domin Allah gwada mana ga rana tsakaninmu da Najeriya da Nijar. Domin in ka diba mu da Najeriya, mu a zaune da mu a arewata wuri guda, yan uwa muke, yan uwa juna, Hausan mu guda da mu da su. In ka diba jiha takwas duka mu a iyaka da su, kenan mu da Najeriya ba mu da bambanci. Tunda in ka ga dan Nijar ba ka ga dan Najeriya, in ka dan Najeriya ba ka dan Nijar.
A nasu ɓangaren waɗansu 'yan ƙasa sun ce buɗe wannan iyakar Najeriya ta yi zai ƙara ƙarfafa dangantaka ƙasashen guda biyu da a cewar su a can baya ta samu matsala biyu bayan juyin mulkin soja a Nijar.
Boda ga nan, masha Allah, kowa na ta harkokin shi, shina ta Illela shina dawa ba tare da ya kewaya daji ba. A yau duk wanda ke son shi ta Illela shi ta Najeriya, babu zan ta kewaya. Najeriya ta buɗe boda ta, kowa shina Safa da Marwa, muna kasuwanci muka mai da mun.
Amma magabata ne can aka samu sai dan ya shiga, wasu abubuwa sun ka gito, an ka samu wannan akasi. To yanzu Ubangiji Allah ya daidaita suwa, kaga an kai ƙarshen abin. Kenan gode mu Allah ɗaya za mu ta ƙara yi. Kuma har yanzu har gobe zumuncin nan namu da na jini da na addini da na komi wanda a tsakaninmu da su kuma zai ƙara ci gaba insha Allah.
Ya zuwa dai wannan lokacin ba wata sanarwa ko kuma wani jawabi da waɗansu hukumomi suka yi ko na Nijar ko na Najeriya biyo bayan buɗe wannan bodar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Zara'u da ci gaban labaran duniya.
Fadar White House ta ce tana ƙarfafa gwiwar 'yan majalisar dattawan Amurka da su gaggauta yin nazari kan ƙudurin dokar da zai magance matsalolin tsaron ƙasa game da manhajar sada zumunta ta TikTok, bayan matakin da aka zartar a Majalisar Wakilan Amurka tare da goyon bayan ɓangarorin jam'iyyun biyu a farkon makon nan. Yayin da Majalisar Dokokin Amurka ta zartar da ƙudurin dokan da ya buƙaci kamfanin ByteDance wanda ke da tushe a China da ya janye daga TikTok domin manhajar ta ci gaba da aiki a Amurka, fadar White House ta ce ta goyi bayan ƙoƙarin. Sakatariyar yada labarai ta fadar White House, Karine Jean-Pierre, ta ce, "Shin muna son bayanan sirrin Amurka su kasance a nan ko a China? Shin muna son kamfanonin China su mallake mu a nan ko a can?"
Don haka kuma ina so in bayyana ƙudurin dokar ba zai hana aikace-aikacen manhajar TikTok ba. Kamfanin TikTok ya bayar da hujjar cewa wannan ƙudurin dokar zai iyakance 'yancin faɗin albarkacin baki, kuma manhajar bata haifar da wani haɗari ga tsaro ba. A jiya Alhamis ne China ta yi gargaɗin cewa ƙudurin dokar zai jefa kamfanoni mallakar ƙasashen waje cikin rashin nasara a Amurka. 'Yan sanda a Somalia sun ce jami'an tsaron ƙasar sun kawo ƙarshen harin da mayaƙan Al-Shabab suka kai a wani otal mai tsatsauran tsaro da ke cikin tsakiyar birnin Mogadishu. Jami'an 'yan sanda sun shaida a kamfanin dillancin labaran Faransa cewa an kashe dukkan maharan da ke ɗauke da makamai, kuma al'amura sun koma kamar yadda aka saba, inda jami'an tsaro suka gudanar da cikakken aikin bincike a wurin. Kawo yanzu dai babu cikakken bayanai akan adadin waɗanda suka mutu. An ga jami'an tsaro sun kewaye otal ɗin SYL jim kaɗan bayan da 'yan bindiga suka kai hari a ginin da ke tsakiyar birnin Mogadishu a yammacin jiya Alhamis, kamar yadda shaidu da jami'ai suka bayyana. Wani mazaunin garin ya shaida Muryar Amurka cewa an tada bom a wajen otel ɗin, sannan ya ce bayan wani ɗan lokaci kuma ya ji ƙarar harbe-harbe daga cikin otel ɗin. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin. Otel ɗin da ake samun yawan haɗuwar jami'an gwamnati da 'yan majalisar dokoki ya sha fuskantar hare-hare da dama na Al-Shabab a baya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai Oyo a Najeriya, inda Allah ya yi wa basarake Olubadan na Ibadan rasuwa, yana da shekaru 81 a duniya. Kamar da yadda za ku ji ƙarin bayani cikin wannan rahoton na wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka, Hassan Umar Tambuwal.
Allah ya yi wa Olubadan na Ibadan, Oba Moshood Olalekan Balogun Okunmade na biyu rasuwa. Olubadan Lekan Balogun, kamar yadda aka fi kiransa a Ibadan, ya rasu ne yana da shekaru 81 a duniya. Ya rasu a asibitin koyarwa da ke Ibadan, UCH a taƙaice, bayan ya yi fama da gajeruwar jinya. Olubadan na 42 ya fito ne daga gidan sarautar Ali Iwo daga karamar hukumar Ibadan ta Arewa maso gabas. Gwamnan jihar Oyo, Injiniya Seyi Makinde, ya tabbatar da mutuwar babban basaraken na jihar Oyo. Za a yi jana'izarsa da ƙarfe 4 na yammacin yau Juma'a idan Allah ya yarda a makabartar masarautar Aliwo da ke cikin birnin Ibadan. An haifi Olubadan Lekan Balogun ran 18 ga watan Oktoba na shekarar 1942. Ya hau karagar Olubadan na Ibadan ran 11 ga watan Maris na shekarar 2022. Olubadan Lekan Balogun dai ya zama sanata na jam'iyyar AD a tsakanin shekarar 1999 zuwa shekarar 2003. Kana ya taɓa yin malamin jami'a a Najeriya. To ko mai mazauna birnin Ibadan za su ce a game da mutuwar Olubadan na Ibadan?
Muhammad na birke birnin Kebbi, mazanni Ibadan. Wallahi mutuwar Ibadan gaskiya mu Hausawa ɓangaren mu gaskiya ba mu ji daɗi ba. Saboda mutum ne mai taimako, shi bai da kabilanci, shi dai ba bare ba ba Bahaushe ba, shi komi kaga ya samu shina cewa a yi zaman lahiya. A haka shine ba mu ji daɗin wallahi rabuwa da shi ba, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya bishi rahama.
Wato a lokaci ne yana harka da kowa.
Gaskiya lokaci ne yana harka kowa, ba wani kabilanci tsakanin da mutane, ba Bahaushe ba Inyamuri ba Ibo ba wani kabila haka, a'a, ba ruwan shi da wani kabila. Mutum ne wanda ka tarban mutane da muhimmanci sosai haka.
Idan Allah ya kawo mai gadonsa, waɗanne irin halaye kake son ya yi?
To muna son Allah ya sa shi gadon inda turken da ya sauka. Muna son shi gadon Olubadan ɗin nan. Wanda ya rasu.
Sunana Temitayo. Abun ya ba mu mamaki saboda kirin jiya wancan ranar Tuesday ya yi shekara akan kujera. Tun jiya nan da muka ji a kan rediyo da intanet cewa Olubadan ya rasu a asibiti, ba mu ji daɗi ba, amma dai ba abin da za mu yi, abin da Allah ya yi ne. In Allah ya ce mutum lokacin shi ya yi, ba abin da za a yi.
Kamar da mi da mi za a tuna game da mulkin Olubadan?
Abubuwa da yawa da ya yi da ni na sani, saboda lokacinsa akwai wani sarakuna cikin garin da suna fada tsakanin su.
Shi ya zo ya raba fadan. Kuma akan akwai crown da aka ce sa ba su sarakuna na kereme-keremin garidin nan na Ibadan.
Irin su Magaji haka.
Su Magaji haka, shi ya yada yake shi ya yadda da gwamna suka yi abun, saboda haka kowa sai ringa tunan shi.
Kuma ka ji daɗin wannan da ya yi?
Na ji daɗi saboda Ibadan baban gari ne, shi ne na biyu a Afirka gaba ɗaya bayan Cairo sai Ibadan. Kuma ce Ibadan shi sarki ɗaya ya yi kaɗan.
Hassan Umar Tambuwal.